A daidai irin wannan lokacin a shekarar 1994, rikicin siyasa ya kai ƙololuwa a Najeriya yayin da gwagwarmayar neman dimokuraɗiyya ta ƙara ƙamari a ƙarƙashin mulkin soja. A wancan lokacin, gwamnatin soja ƙarƙashin Janar Sani Abacha ta fuskanci matsin lamba daga masu fafutukar dimokuraɗiyya da ƙungiyoyin fararen hula waɗanda suka ringa kira da a miƙa mulki ga farar hula. An zargi gwamnatin da kama 'yan adawa, tsare mutane ba tare da shari'a ba, rufe wasu gidajen jaridu, da kuma tsoratar da masu fafutukar dimokuraɗiyya. Wannan yanayin ya ƙara tsananta rikicin siyasa a Najeriya, wanda daga baya ya taimaka wajen shimfiɗa hanyar dawo da mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999 bayan mutuwar Janar Sani Abacha a shekarar 1998. A ranar 12 ga watan Mayu shekarar 1994, Najeriya na cikin wani muhimmin mataki na gwagwarmayar dimokuraɗiyya bayan soke zaɓen 12 ga watan Yuni shekarar 1993. A wannan lokacin ne Moshood Kashimawo Olawale Abiola, wanda aka fi sani da MKO Abiola, ya fara shirye-shiryen ayyana kansa a matsayin halastaccen shugaban Najeriya bisa sakamakon zaɓen da aka gudanar a shekarar 1993. Mutane da dama sun bayyana zaɓen 12 ga watan Yuni shekarar 1993 a matsayin ɗaya daga cikin mafi sahihanci da gaskiya a tarihin Najeriya. A yi amannan cewa MKO Abiola ne ya lashe zaɓen. Sai dai shugaban mulkin soja na lokacin, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ya soke zaɓen kafin a kammala sanar da sakamakonsa a hukumance. Soke zaɓen ya haddasa zanga-zanga, fushi da rikice-rikicen siyasa a sassa daban-daban na ƙasar nan. Daga baya a watan Nuwamban shekarar 1993, Janar Sani Abacha ya karɓi mulki bayan kifar da gwamnatin riƙon ƙwarya ta Ernest Shonekan. Ku ci gaba da kasancewa da Umdas Online TV domin sai da ku.